Mana yanzu kuma bari mu je Najeriya, can ma kan batun da ya shafi tsaron. Inda rundunar sojin ƙasar ta fitar da sanarwar cewa fiye da dakarunta 25 ne suka mutu a yankin Shiroron jihar Niger a farkon makon nan. Mai magana da yawun rundunar sojin, Manjo Janar Edward Buba, ne sanar da hakan lokacin da ya yi ƙarin haske game da adadin waɗanda suka jikkata a harin kwanton ɓaunar wanda aka kai ma dakarun, da hakan ya yi sanadiyar faɗuwar jirgin sama mai saukar ungulu da suke ciki a ranar Litinin. Ga rahoton Zubairu Ahmad Kasarawa.
Mai magana da yawun rundunar sojin, Manjo Janar Edward Buba, ya bayyana cewa lamarin ya faru ne daidai lokacin da dakarun sojin saman ke aikin samar da tsaro a yankin Shirorin jihar Niger.
Sadly, it is no more news that
Abin baƙin ciki, ranar 14 ga wannan wata na Agusta, dakarunmu 23 sun haɗu da ibtila'i har sau biyu a wasu mabambantan hare-hare. Akan haka muna miƙa ta'aziyyarmu ga iyalai da abokan aikin waɗanda suka rasu sakamakon farmakin. Wannan ya faru a daidai lokacin da dakarunmu ke kan ganiyar aikin samar da tsaro a ƙaramar hukumar Shiroron jihar Niger, inda aka yi musu kwanton ɓauna. Hakan ya yi sanadiyar mutuwar jami'anmu 22 da ƙarin wasu mutum bakwai da suka jikkata.
22 soldiers, while seven were wounded in action.
Wannan dai ya biyo bayan wani kwanton bauna da 'yan ta'addan suka yi rundunar sojan saman da ke kwaso gawarwakin waɗanda suka mutu da waɗanda suka ji rauni a yankin da ke jihar ta Niger.
While that process was on, that operation was on.
A daidai lokacin da lamarin ya faru, inda a daidai lokacin da suke fita jihar Kaduna sai jirgin da suke ciki ya rikito. A ciki akwai gawarwakin sojoji 14 da wasu bakwai da suka samu raunuka, sai matukan jirgin biyu da ma'aikatan jirgin suma guda biyu. Sai dai daga bisani rundunarmu ta kaddamar da farmaki domin kawar da 'yan ta'addan da ke zaune a wuraren.
To have terrorist activity, accordingly, airstrikes were conducted.
Kakakin ya sanar da jerin nasarorin da sojojin Najeriya suka yi a kusan sassa daban-daban na ƙasar nan, musamman yankin arewa maso gabas, kan mayaƙan Boko Haram da ISWAP, inda har aka samu wasunsu da ma iyalansu suka miƙa wuya ga dakarun. Rundunar sojin ta kuma bayyana aikace-aikacenta a shiyar kudu maso gabas akan mayaƙan 'yan awari na IPOB, inda ya ce sun yi nasarar kashe da dama tare da kama wasu da ƙwace makamai, kazalika da kuɓutar da waɗanda aka yi garkuwa da su. Zubairu Ahmad Kasarawa, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.